To fa a yanzu za mu iya cewa watan azumin Ramadan na wannan shekara wato ya zo da tangarɗa, inda wasu da suke ta maganganu daban-daban. Tun da muke tsawon shekara 17 da bibiyar watan azumin Ramadan, wato da kafa wannan tasha tamu, muna bibiyar malamai daban-daban, ba mu taɓa samun rudani da kuma cece kuce kamar yadda aka samu a wannan wata ba. Ku biyo mu domin jin yaya malamai suke faɗa, ko mu ce me ya kawo cece kucen. Malaman addini daban-daban sun kawo cece kuce, inda suka ce ba yau ne ranar da ya kamata a ɗauki watan azumi ba, ma'ana ba yau ne ranar da ya kamata a ce an ɗauki azumi ba, sai dai me a bari sai ranar 29 ga wata ko kuma ranar 30 ga wata. Da haka babu ta za a ɗauki azumi, wato a ce an ga wata yau a ɗauki azumi gobe. Da haka wannan abu ne wanda za a iya cewa ba zai bai da aka duk wanda ya yi azumi gobe, wato za a iya cewa tamkar wato ya yi yunwa banza ne, ya ɗauki yunwa banza, ya ɗauki kishin ruwan banza, kamar yadda wasu malamai daban-daban suka faɗa. Tabbas malamai a yanzu sun kashi kashi daban-daban, inda kowane malami yanzu idan kai ba ɗan ƙungiyarsa ba ne, to kawai arne ne kai, ko kuma ba ma ka san me kake yi ba. Wannan abu shine ya kawo mana rarrabuwa kai, kuma shine ya kawo mana matsatsalu daban-daban. Tunda a yanzu a cikin malamai daban-daban, kar ku manta da cewa akwai malamin Shi'a, akwai malamin ɗariƙa, akwai malamin Tijjaniya, akwai malamin ahli sunna, akwai malami wato na fera, akwai dai malamai daban-daban na ƙungiyoyi daban-daban, wayanda kowanne daga ciki idan kai ba ɗan ƙungiyarsa ba ne, kamar kana cikin kafirci ne, ko kana cikin jahilci, ko kuma ba ka san me kake ba. Ni a ganina kuma a fahimta ta, idan har kai ka yarda da cewa kai musulmi ne kai, kuma sannan ka yarda da cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, kuma ka yarda da cewa Alƙur'ani Allah ne ya turo manzon Allah Alƙur'ani, sannan kuma ka yarda da cewa akwai ranar sakamako, ma'ana akwai ranar tsayuwa, kuma ka yarda da cewa akwai salloli guda biyar a kowace rana, sannan kuma ka yarda da abubuwan da manzon Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani da hadisai, sannan kuma ka yarda da abubuwan da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. So ni a gani na cewa idan har ka yarda da wannan, ni a gani ban ga wani abu da zai kawo mana wani cece kuce da wani abubuwa da muke yi ba. Wanda sai kaga cewa a yanzu ana rigima, ana faɗa. A misali, sai kaga ɗan ɗariƙa da ɗan ɗariƙa da ɗan ɗariƙa suna faɗa, sai ka ji wani ɗan ahalin suna ko ɗan Tijjaniya ko ɗan Shi'a ya zo ya ce ku bar su su ci kansu da kansu. Ni wani abu yana matuƙar bani mamaki, kuma wannan abu yana mugun bani mamaki, kuma ni ban san lokacin da wannan abu zai daina bani mamaki ba. Yanzu su akwai abin da ya faru, wannan abu ko wata ɗaya ba a yi ba. Ko wata ɗaya ba a yi ba, yan fera ne a taro, wani suna wani taro suka zo suna rigima, aka ɗan samu matsala na jituwa, na cewa akan shugabanci. Wannan ya zo ya ce wane za a bai shugabanci, wa'annan su ma sun zo sun ce wane za a bai shugabanci, wanda wannan abu da suka zo har ake nema su rigima a tsakaninsu. Ga mutane daban-daban suna tare, amma wai kowa sa yake cewa a bar su su ci kansu, a bar su su ci kansu, a bar su su ci kansu, wato tsakaninsu ne iya su isu. Wannan ne abu yana bani mamaki. Sai dai akwai abubuwa daban-daban waɗanda ake cewa 'yan fera suna yi, wasu kuma ana cewa 'yan Shi'a suna yi, wanda ni wannan abu zan iya cewa abu ne wanda bai kamata a ce mu ɗauki wannan abu nasu a matsayin kamar mu dinga gaba da su ba, kamar mu bar su a matsayin cewa idan mun ɗauka wani abin laifi ne, to mu bar su a matsayin su su da Allah, tsakanin su ne da Allah, kuma Allah ne zai ga tsakanin su, ma'ana Allah ne zai hukunta su. Mu bai kamata a ce mu za mu hukunta su ba. Akwai wanda suka bayyana cewa ɗan fera yana shan giya, wai a matsayin cewa in ya saya ya lamunce mishi. Ɗan shera yana neman mata, ɗan Shi'a, ɗan fera yana neman maza, ɗan fera yana duk abin da yake so a matsayin cewa wai an lamunce mishi. Kuma sannan wai a tsakanin su ɗan fera yana ba da kyauta aljanna. Ni wannan abu ban gani ba ido da ido, ni ban gani ido da ido ba, da haka ba zan ce suna yi ba. Haka zalika kamar wanda ake cewa 'yan Shi'a suna zagin sahabban manzon Allah, suna kaza, suna kaza, suna kaza, suna me kaza kaza, ni ban gani ido da ido ba, da haka ba zan ce zan zage su ba, kuma ba zan ce zan dinga ɗaukar su da wani abu ba.